Ta kai. Ai wannan ma ba sai na tuntuɓe ta ba, ta isa. Ai na fi ƙarfin abin ne.
To shi kenan.
Wane ita?
To shi kenan.
Ba, ai bata isa ba.
To shi kenan.
Eh.
A tashi lafiya.
To madalla, ai mun fi ƙarfin abu.
To Allah sarki.
Haba.
To na gode.
To madalla, sai ka dawo.
Yawwa.
Kaga yaro kyakkyawa kamalan ga kuma kyauta. Haba. Bugu da ƙari kenan.
Gidan Hajiya.
Lafiya ƙalau. Sanu da zuwa.
Na san baki san ni ba.
Eh, ban san.
To amma ni na san ki.
To.
Saboda ke kakar Mansura ce, ni kuma masoyin Mansura ne.
Eh, gaskiya haka ne.
Kuma dalilin da ya kawo ni gurin ki kenan zuwa neman Mansura, tunda na tabbatar cewar ke ce kakarta, ku ne tsanin wannan tafiya. Shi isa na ga yana da kyau in tuntuɓe ki akan al'amarin, saboda ku ne magabatan magabata.
To kai ya sunan?
Ni sunana Misbahu.
In Allah ya yarda, ni ko zan shige maka gaba. In Allah ya yarda za ka.
In Allah da in dai haka na ya cimma ruwa, hajin bana da ke za ta yi.
Kai. To Allah isa, Allah isa ka da alheri.
Amin da
Kai, wallahi haka ma ba da dariya. To Allah isa.
Yawwa.
Allah isa.
Yawwa.
Wai.
Na gode, ni zan koma.
To za ka koma?
Sai ina kuma bullowa kuma gaisuwa ta musamman. Yanzu na zo ne gabatar da kaina.
To shi To ba komai.
Na gode. Yawwa.
Ka gabata kuwa. To Allah kiyaye.
Amin.
A gaida mutan gida.
Baby, wai mai ki nufi ne? Duk abubuwan da suke faruwa akan ki duk ina ji. Yakubu ya je ya kama kafa a wajen mahaifinki. Sadi ya je ya kama kafa da mahaifinki. Mudansir ya tafi ya je ya kama kafa a wajen kakarki ta wajen mahaifi. Musbahu ya je ya kama kafa a wajen kakarki. Wai me kike so na yi ne? Ni ya kike so in sa raina? Ina zan je?
Abubakar, ya kake son in yi da raina? Yanzu kai wa kake ganin zai iya zame ma tsani domin mu cimma burin?
Bara ki ji, babu wanda ya isa ya bani ko kuma ya hana ni in ban da Allah maɗaukakin sarki. Ni shi na kama, shi ne wanda zai zama min matattakala akan komai, shi ne zai zama min tsani. Sarki buwayi gagar misali, na gaya miki wannan.
Yawwa, abin da isa na kira ku magana ce akan wannan yarinya Mansura, ko ba haka bane? Akwai yaro Mudansir ya zo yana son sa, yana son yarinya, ni ko na yaba da hankalinsa.
Kin yaba da hankalinsa Mudansir ko Musbahu?
sosai Mudansir ba? Mudansir ne.
A'a. Musbahu ne ya je guri na ya ce yana son ta, kuma na riga na yadda.
To ai ko ma yana tashi shukan ne. Ni kana nan Alhaji. Ba ran nan nake gaya maka cewar Alhaji Yakubu ya zo waje na ya ce yana son yarinyar nan ba, kuma har na amince nace masa babu matsala ya turo.
Eh, hakika kin gaya mini, amma kuma a lokacin na nuna miki ba zai yiwu ba saboda na riga na yi wa Sadi alkawari. Haka ne?
Ni dai gaskiya ba za a yi abin da zan ji kunya ba.
A kai me haka? Ni fa na riga na yanke shawara, Mudansir shi zan ba yarinyar nan.
Kika yanke ne? Ke ke iko da ya ko ni ce mai iko da ya? Ba wanda za a ba wannan ya, Musbahu za a ba. Ai ba kamar ni ba, ai ni ce kat. Na riga na yanke.
Ni dai dan Allah dan Annabi kada ku sa ji kunyar yaron nan. Kada girma na izibe a gurin Yakubu, a taimaka a baiwa Yakubu Mansura.
Ke, zai mana baki. A Hajiya, ni dai na gama magana.
Ina ne shi bayyan leke, ki tallafa wa na zan gamsu zan miki take.
Ka zo ka min gidan tauraro, ka albishe ka ce mini goro, rigar ka ya kubu zan sanya ta dan mai haske.
A yau jarumai na gasa, jarumai kanki dole a yau gasa.
Jakin gidan mu ya wuce jirgi, jarumai sai ku bar yin hargagi.
Taho gare ni dan mazarin ƙauna, zo ki kallo, bisani danja shine abana mai yan kallo, rawa da rausaya ne gado na, na iya ƙwallo, ki so ni dan buwaye Allah na karki bari.
Matakala na ba kunya, na hangi da rawar soyayya, wallahi sani ka zama tsanin so gadon ƙwallo.
A yau jarumai na gasa, jarumai kanki dole a yau gasa. Karen gidanmu ya kashe kura, jaruma kanki za mu ciyo tara. Eh Sharif masoyin Allah ne baya kage, ni haihuwarsa ce ɗan gaye ne mai yin hange, ni jarumi maɗaukin gora ne bana waige, doki wanda ke neman sa ne sanda na kange.
Mutan sulhun ka kaunaci Allah, ka shallake mutum mai illa, zan baka audugar soyayya ce, kar ka ji kage. Ai jarumai na gasa, jarumai ne suke so ba wasa.
Karen gidanmu ya kashe kura, jaruma kanki za mu ciyo tara.
Jarumai na masoya yan uwa, jarumai, jarumai na masoya yan uwa.
Jarumai jarumai. Mai shukushi ya zamto tsatsona dan mai girma, abun sani na gaji kamala na da sandar girma. Babana ya kasance mai haƙuri da kyawun kalma, domin halin ibadun abana ki so ni da himma.
Gare ka zani sauyin zami, tun kuɗa ka ƙarshen rami, Musbahu kai nake so je kan kyau dan mai girma.
A yau jarumai na gasa, jarumai kanki dole a yau gasa. Karen gidanmu ya kashe kura, jaruma kanki za mu ciyo tara. El Mustapha fa shi ne abana gun babana, na gaji dukiya mai tari bana rana. Kalle ni na zamanto ni gane dan rigana, ta zace duk manemin so ƙauna da abar mararina.
Abubakar fa zan yi kirari, na san da ni kake ikirari, ni kai nake yi wa lugudin ƙauna kullum safe.
A yau jarumai na gasa, jarumai kanki dole a yau gasa. Karen gidanmu ya kashe kura, jaruma kanki za mu ciyo tara.
Ku bani lokaci domin zaɓen gwarzon raina, domin cikin kubin da abin yarwa sigar ƙauna. Sakamako na gasa sai gobe, gobe da rana. Ma'asalin ina ƙaunar ku gaba ɗaya safe da rana.
Allah ya kai mu za mu jira ki, kowa ki ba shi haƙƙi maki. Ma'asala muna ƙaunar ki gaba ɗaya safe da rana. A yau jarumai na gasa, jarumai kanki dole a yau gasa.
Jakin gidan mu ya wuce jirgi, jarumai sai ku bar yin hargagi.
Ma'asala muna ƙaunar ki gaba ɗaya safe da rana. Ma'asala muna ƙaunar ki gaba ɗaya safe da rana. Ma'asala muna ƙaunar ki gaba ɗaya safe da rana. Ma'asala muna ƙaunar ki gaba ɗaya safe da rana.
Fatima, ina cikin matsala. Akwai abin da yake damuna. Kin ga ina da masoya da yawa. Amma a cikinsu akwai wanda na fi so. Babban matsala ta kuwa shine a cikinsu gabaki ɗansu ban san wanda ya fi so na ba.
To ga shawara, ki ta Hausawa mana.
In ta Hausawa? Ban gane abin da kike nufi ba.
Gwada mutuwa, ki ga mai son ki.
In gwada mutuwa?
Ba haka nake nufi ba. Yanzu ki buga umman ki waya ki ce mata mun tafi picnic da mu da ƙawayenmu. In an ɗan samu wani ɗan lokaci kin gane sai in ji in ce musu kin mutu. Ruwa ya tafi da ki.
Picnic ɗin da muka ji ko ba haka ba? To kin gani a wannan lokacin a cikin samarin naki zaki gane wanda yake son ki da wanda baya son ki.
Fati, kan zo in je in jawo kaina duka. Kisan babana tsohon soja ne. Kar in je in tashi hankali na da na iyayena.
Ai sojoji ba sa dukan ƴaƴansu, ko baki sani ba?
Hello Umma. Ina tare da ƙawayena ne, wallahi za mu je picnic ne. Ana birthday ɗin wata friend ɗin mu ne, za mu je picnic. Mu je mu taya ta murna ɗan je wajen bakin ruwa ɗan huta. Mumma, birthday ɗinta ake yi. Umma, dan Allah ki bar ni in je. To shi ke Umma. To Umma, ba zan da I promise you. Na tauki da ke. To shi ke. To sai na.
Wace ce wannan kuma? Yaya? Ke ya za ki shigo gida ba sallama da kuka? Menene? Me ya faru? Ya Mansura ce, me ya faru?
Mansura ce muka je picnic da ita, ruwa ya tafi da ita.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Menene yake faruwa?
Allah na shiga
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Lafiya? Lafiya lafiya?
Wannan kuma kaga zai zo ya ruɗe mutane me?
Wallahi yan uwana, Mansura ce Allah ya mata rasuwa. Mansura ta rasu. Mansura. Mansura ta rasu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Lokaci yayi. To ai ka san ba ita ta kanta ba, Allah ne ya yi ta, lokacin ta ne kawai.
Mansura ta rasu. Mansura ta rasu. Allahu akbar. Yanzu abin da zai faru shine Lala Musbahu, shirya da Allah sai mu je jana'izar ta yanzu ko?
Eh, amma gaskiya ina da appointment, ka dai musu gaisuwa na ma je ni ma in bi ka. Amma yanzu zan gabatar da wani aiki.
Ya ku je. Da Allah kai shirya sai mu tafi mu je mu jana'izar nan ko?
Eh to ka gane akwai inda zan dan biya, ka je zan zo same ka can, ka gani? Ka je da wuri, a ka je da wuri kai zan zo same ka kan.
Wato rai kenan.
Eh, saurin zuwa zan zo ka sanar su cewa na.
Mu da su. Allah tun da ka ga Musbahu da Yakubu duk suna da abin yi suka ce ba za su je ba. Da Allah me zai hana kashi zo mu shiga da Allah ka sa kaya sai mu je mu yi jana'izar nan da Allah.
Haba Abubakar, haba.
Yanzu kai fa jiyan nan fa kai fa ka kwanta ka fanni. In ban da zalunci yanzu ka ce yanzu in tafi wannan gaisuwar mutuwa, haba Abubakar. Gaskiya bacci nake ji wallahi.
Haba, haba mu da su, haba mu da su. Mutuwa mutum da mutu ba fa suna ba ne fa. Yanzu akan bacci ka ce rasuwa ba za ka je ba. Bacci kawai za ka tsaya ka yi. A ni wallahi ka san gaskiya bacci nake ji wallahi. Sai ba shi. Dan Allah kawai mu ci gaba shirya. Da Allah kai shirya, shirya da Allah sai mu je mu sa mu je da
Kai ka san ni kaina ba wai zuwa zan yi ba. Ka tabbata ai ba dan yi na kashe ta kuma zuwa na zai sa ta dani.
Ba da tana ba baka kyauta ba.
Na gode na inna ilaihi raji'un.
Wa Fatima karaban labarin da Allah da kika je gidan kika ce na mutu ya suka yi.
Ki wai na baki labarin nan, na baki labarin nan, ni bakin da.
Allah ki ƙara mun da Allah ki bani so nake in ji labarin ya da Allah.
To shikenan kin ga. Da na je gidanku suka rinka ihu, suka dinga ihu in gaya miki hajiyarki tana ihu in gaya miki ta so ta ban dariya, dariya ta zo min a wajen in gaya miki na rufe baki.
Amma kin san wani abin da ibn mamaki?
Sai kin faɗa.
Duk a cikin masoyan da naki kin san mutum ɗaya ne, Abubakar shi kaɗai ne a gurin zaman muku kenan. Kin ga su su huɗu na babu wanda izo wajen.
Yanzu Fatima kina nufin da Sadiq da Yakubu da Mudassiru da Musbahu ba wanda ya zo a cikin su sai Abubakar?
Da sun zo da ba zan gaya miki ba wai. Wallahi shi kaɗai ne ya je a cikin su. Amma kuma baki san wani abu ba. Kin ga yau kwana 4 ko? To ko yanzu kika je sai kin samu Abubakar a ƙofar gidanku.
A ji ko mu je ne.
Ki bari mu huta mana sai mu je.
Ni gaba na faɗuwa yake ina je gidan mu sun yi halin da zan same su a ciki.
Kin ji ki da wani magana. Wallahi ba hani kawai mu shirya an jima kin ga mu je ba wani abin da zai faru Allah ya yarda.
Yanzu kin ce a cikin su gaba ki ɗaya Abubakar ne kawai yake zuwa.
Na ce miki yanzu ma yanzu in za mu tashi mu tafi za ki ga shi kaɗai ne a gurin nan a zaune. Ko ba ki yarda ba mu tashi mu tafi? Ki gani.
Bari mu ci abincin rana sai mu tafi kar Umma ta ce ina za mu.
Kin ga abin da nake gani mijinki kullum yana ƙofar gidan nan a zaune.
Lallai na yarda cewa a cikin duk samarin da suke zuwa wajena ba wanda yake so na tsakaninsa da Allah sai kai. Abubakar, na gode da soyayyar da ka nuna. Kar ka ji tsoro na. Dama na ɗora ku ne akan minzanin soyayya domin in gane wanda yake so na tsakaninsa da Allah, kuma na gane cewa kai kake so na tsakaninka da Allah.
Abubakar kar ka tsorata, Mansura fa ba mutuwa ta yi ba.
Abubakar, ka tafi gida, zan ma waya.
Ai yaran nan ba su yi mana kara ba. Shi kuma da ya mana karan Allah yi mishi albarka.
Ban mutu ba.
To da budurwa ce zan tafi tare da ita?
Allah za mu shiga ciki.
Menene? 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 Yaya, dan Allah.
Me ta yi?
Kai gaba mu. Tsohuwar allura ta ka taso da ita ce yau za ta kare a kan wannan yar? To daga yau sai yau kar ka kuma dukanta. Ai budurwa ce.
A'a wallahi da kun bar shi da keta. Wallahi gara da keta.
Yanzu saboda Allah abin ce ta kyauta. Eh? Kwana 3 ana zaman makoki, wai yariyar nan ta mutu, ashe tana gidan kawa, wai bata mutu ba.
To ai bai laifi ba wallahi.
To wai ke kuwa? Me dalilin ki na aikata abin da kika aikata saboda Allah? Ye? Kya gaya mun kwakwaran dalili?
Wanda ya san halin da na shiga. Waɗanda suke so na ne don aure suka raba min hankali. Na rasa inda zan yi. Shi ne na bi shawarar ƙawata ta ce in gwada mutuwa domin in gane wanda ya fi so na a cikinsu.
Yanzu da ma kawaye ne suka saki wannan ɗanyen hukunci shari'a ba alƙali yan nan. Maimakon mu baki shawara, kawa ta baki shawara ko? Mu watan kenan ba mu isa ki ba mu baki shawara ba kenan sai kawa ko?
Da Allah ku yi haƙuri.
Ni wallahi da ma kun bari Allah ya zane ta. Wallahi gaba ba ta kuma ba.
To ya za ka ce za ka mun waya ta kicin? Eh? Haba da Allah. To ya za ce? Ba ta kan durowa nan. To. In za ka zo da
Ke.
Na ji daɗi da kuka ansa wannan kira ga baki ɗaya, kuka samu dama kuka halarci wannan taro na gaggawa da na kirawo. Wanda har ita ma mahaifiyata ko ma mahaifiyarku ta samu dama ta halarci wannan taro. Taro mai muhimmanci amma na baƙin ciki. Umma, wannan naki ne?
Me a ciki?
A'a, ka bari mai ici taimaka bayani.
To tun da kai ka ɗauko diyari, kai mana bayani da kanka me ya ciki.
Kuma bacin ma wannan duk kai fa ka zo ka tara ma nan gurin.
To yanzu kin yarda in musu bayani? Kin amince?
To haula.
Wannan dairi na tsince shi can cikin ƙwaƙwarya a wata loka a kicin a ɓoye a kanan da wasu kayayyaki a can ƙasa ya yi ƙura, na ɗauko shi na karkaɗe. Na duba sai na ga rubutun mahaifiyarmu ne a ciki. Rubutun kuma tsohon rubutu ne ba sabo ba, tana ba da labarin yadda ta yi wa mahaifanmu kisan gilla domin ta ci dukiyarsa da ita da mahaifiyarta. Shine abin da ya kusa a cikin wannan dari ɗin.
Kuma gaskiya ne?
Haka ne, ni na rubuta da hannuna.
To amma babu ya zaki haka.
Duk waɗannan abubuwa mun aikata shi ne bisa ga rashin ilimi da kuma duhun kai.
To shi ne kuma yake kashe har da babana a ciki?
Amma kun san cewa Umma, a madadina da kuma 'yan uwana, mun yanke hukunci
kuma ba ta baya.
Za mu tattara ina mai namu, za mu bar gidan nan don zama ma idan na ya kare.
Ba za mu sake dawowa ba.
Haba ƴan uwana, kada mu yi mata haka. Idan muka yi mata haka, da me za ta ji? Da alhakin da yake a kanta ko kuma da matsalar rashin ku? Don Allah don Annabi taimaka mu zauna da
Kai na gabata.
Illa malama.
Baban mu ɗaya da kai fa.
Shi na kusan wannan ba uban mu ɗaya ba. Ai an ce tagwaye ne mu ga ta nan 'yan mitsitsiya.
Ki tambaye ta dai.
Ki je ki tambaye ta, ke kuma waye ubanki?
Rabu da ita, mu tafi kawai.
Zuciyarsa ce ke fama.
Idan da rayi bakin ciki ya kan koyi, kunkuru ya sauri, sallah ya kauri, mai jijjige ya kan so tsinke.
Zuciyarsa ce ke fama.
Mata mu kare ilimin abalayi shi za ya agajin ranmu. Mu gyara halayenmu abalayi mu sarkake zukatanmu.
Idan mutum na kuma ta kashe min babana a dole ina zo dan ban san shi shi ba.
Hajiya sani mu tallafa musu babu kada mai da siru Abubakar Umar.
Duk mai aikata alkhairi ya dofa gidan sulhu, amma in kiran shi kan ƙarshe shi
Garin gishiri daɗi, garin goro ba ƙasar tauri, gidan madara daɗi, mai shayarwa da shi da sauri.
Mai ɗaki zai bar gidan kwana kawa umma sauƙi bar kuka, wanda ya yi kuka zuciyarsa ce ke fama.
Haba haba wallahi roƙi masanin sama. An cutar da al'umma wallahi istighfari ki ta sama.
Makami ne bai ci shi gaba da alamar kunci, rashin nuna ci ne kuma tsotson zuci.
Hajiya sani mu tallafa musu babu kada mai da siru Abubakar Umar.
Ina son ki ya umma, zama babu da ke umma, na yafe ki ba zan zauna zuciya ta yi kuna.
Budurwa wayo ce masa take giwa da ta dogon bacci mai babur ya kasa ta giwa.
Mai ɗaki zai bar gidan kwana kawa umma sauƙi bar kuka, zuciyarsa ce ke fama.
Hajiya sani mu tallafa musu babu kada mai da
Kuka zuciyarsa ce ke fama. Zuciyarsa ce ke fama. Zuciyarsa ce ke fama. Zuciyarsa ce ke fama.
Bilkisu! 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 Kin ga kallani da bakin ki kika gaya wa yaran nan ke ce kika kashe iyayensu, kika tona mana asiri, kika cuce mu.
Hajiya, na ga ya zama dole ne in ga musu san halin da suke ciki ko? Bai kamata a ɓoye musu ba hari.
Ai Ko sun san halin da suke ciki, kuma mu ma mu san halin da muke ciki. Kuma ba ni kika cuta ba, kan kika cuta. Ki dubi irin waɗannan yara samari su biyar, a ambaci ga wanda ya kashe mahaifinsu a zauna lafiya. Wannan ya zancen banza ne, ashe ba ki da hankali?
Lafiya kike kuka?
Bashir, gidanmu ya ƙone. Kakata da mamana duk sun ƙone. To na buga wa duk yayyuna waya. Na gaya musu duk sun ƙi su saurare ni, sun ce su ba ruwansu. Shi yasa na ce to bari kira ka taimaka mana da kuɗin magani don Allah da.
Yanzu ina ita Umma?
Tana ciki. Kaga likita ya ce kada kowa ya shiga saboda muna sa ran ita umman ma yau za a sallame ta.
Yanzu tun da gidan naku ya ƙone, idan aka sallame ta ina za ta je kenan?
To ai shine matsalar, ba mu san inda za mu ba.
To abin da za a yi yanzu, zan je in shawo kan 'yan uwan naki, amma idan sun ki zan zo in biya kuɗin asibitin kuma zan nema mata inda za ta zauna.
Shikenan, ni yanzu ta ce in je can ƙauye wani 'yan uwan kakanmu in sanar da su.
Shikenan, ba damuwa. Ko ba kya nan zan biya kuɗin asibitin, zan kuma ɗauke ta in kai ta inda ya dace ta zauna.
Bashir, na gode, na gode Bashir.
Shikenan.
Allah ya bar soyayya.
Amin.
To bako daga sama, kai min tsaye dan zauna mana ko.
Dama abin da yake tafe da ni, jiya bayan da kuka bar gida an samu matsala ta gobara a cikin gida, da kakarku da mahaifiyarku sun ƙone. Sadiya ta yi ta buga wayar, babu wanda ya ɗauka.
An yi haka.
So shi yasa yanzu suna asibiti, suna da buƙatar kuɗin magani da kulawa da su. Shi yasa na ga ya dace in zo in same ku don in shaida muku abin da yake tafiya.
Uban da kai da abanka, ai Bahaushe ya gama magana. Uwa ta kowa ce, kai ma an kai ana za ka samu.
Uwa ta kowa ce?
Ƙarya ne? Wato kuna da mantuwa. Mutanen da suka kashe rai ɗaya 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 har biyar. Ai wanda su fara ganin babbaka tun daga duniya.
Uwa ta kowa ce.
To ba dai zuwa kai gayan ba su kari ba. Ko ka zo gayan ba su kari ne? Dan ba haƙuri gare ni ba ni sai ni abin da za mu yi yanzu. Yawa.
To duk da dai ka ce gaggawa kake, amma ni na ganin gaggawa tana daga shaitan. Mu dai ɗan nan dai shi muke da shi. Sannan kuma ɗakin da muke da shi dai ƙarami ne ƙwaya ɗaya. In kuna ganin za ku mayar da shi to gashi.
To shikenan, ba laifi. Yanzu ni dai gaskiya cikin hanzari nake son ɗakin. Umma, kina ganin wannan ɗin ya miki, za ki iya haƙuri da shi kafin zuwa wani lokaci?
Ni a gani na ɗaki ɗaki ne, kowane ɗaki ya samu a karɓa da Allah ko magangantarsa.
To abin da aka yanke kuɗinsa 10,000 ne kawai, ba sai mai yanke a ba saboda yanayin yadda take. Zo zo ku gani, zo zo.
Yanzu gaskiya ni dai ina ganin yana da kyau mu samu wannan ɗakin.
A ba matsala, ai samun guri yanzu kuma ai daga gare ka ne. Ai abin da kai yanzu kawai shikenan. Sannu. Eh to shikenan. Ya to zan je yanzu. Da abin da ake ciki kai zan samu a cikin ko ita?
A ita za ka samu.
To Hajiya, zan kai miki da sai din. Yawwa. To eh sai kin gani din.
Bashir.
Na?
Allah. Allah ya maka albarka. Allah ya saka maka da alheri. Ka biya min kuɗin asibiti. Ka samu wanda zan zauna sa haƙarƙari na Bashir. Inda ka kula da ni Ubangiji kai ma Allah ya kula da kai haka.
Babu damuwa, babu.
Kamannina da naki sun fi ƙawaye.
Aminta na da kai in yi ɗauki kaɗan,
Ladies of the same resemblance, identity, height, structure, and voice. They only differs in manner, appearance, and background. The Aratu, the innocent, the feeder, the bandit, Salman, the police officer. How can you differentiate them when they both appear before you?
Salin sa'a ne kun ki zandanno, soyayya cikan buri ne, san ki zan auno. Soyayya cikan buri ne, san ki zan auno.
Ƙauna maganin yunwa ne, maganin kaico, san ka makamashin girki ne, kar ka sa kaico. San ka makamashin girki ne, kar ka sa kaico. Kamanni na da naki suna yin bai ɗaya. Kamanni na da naki sun zamto ɗaya. Kila tagwaye ne, ko kawaye ne.
Ƙauna ya zamo ciwo ne, zo ki ban sauƙi, ni na san bakan harbi ne, san ki bai yauki. Ni na san bakan harbi ne, san ki bai yauki.
Na samu gwanin biro ne, mai abin kallo, mai saje gwanin iko ne, san ka ya lilo. Mai saje gwanin iko ne, san ka ya lilo.
Situation and action, confusion and treatment, starring Al-Mustafa Abba, Ibrahim Shinku, Ali Nuhu, Mansura Isa, Hajara Usman, Isa Bello, Jibril SB, Muhammad Abdulsalam, Shaib Lawan.
Ni zan karɓa babu ja baya, rumfan laulayi ban karɓa za ni ja baya. Rumfan laulayi ban karɓa za ni ja baya.
Na ga zare ina da abawa, jarumar fili, allura gami da abawa, saka can fili. Allura gami da abawa, saka can fili.
Maganar su iri ɗaya, motsin hannun su iri ɗaya, fuskar su iri ɗaya, duk ba kamannin su a jakin da ba duk iri ɗaya.
Gidanka! Eh? Na ba da kai! Shi sai kana.
Yi min shiru. Ni zake wasa da hankali?
An Abubakar location produced by Mustapha Gadanya. Story, screenplay and directed by Aminu Saira. Marketed and distributed nationwide by Jago number 575 Aminu Kano Way, Gadon Kaya. Telephone number 08059008693, 08036299218. Story, screenplay and directed by Aminu Saira.
Me ke tafe da kai? Kai nake sauraro.
Yauwa baba, dama na zo ne in ɗan samu ɗan kuɗaɗe wallahi, saboda motar nawa ne tana da matsala kuma gyaran yana da yawa, shi yasa nake son ɗan samu kuɗi da kauri a wajen ka saboda in samu in gyara. Inda so samu ne ma ni da sai in canza wata kawai.
Kai, gwara da ka zo kai wannan magana ina nan a zaune. Ina so ka sani duk irin abin da kake yi a garin nan babu wanda bai zo kunne na ba, ba abin da ban ji labari ba. Yarinyar da kake nema, wannan yar marasa mutuncin da kake neman ta, duk labari ya zo mun. Kai saboda baka da mutunci, baka da kirki, ka rasa inda zaka je ka nemi aure sai a gidan da kasancewar yarinyar ba ta da mutunci, iyayenta ba masu mutunci ba ne. Wato zaka canja mota saboda ka dinga ɗaukar ta a mota, wannan ta yi tsu, wannan ba za ka za ta cikin tafiya ba ko?
Malam, wa gaya maka wannan magana?
Wannan wata magana yake yi? Kina nufin ban san motsinsa ba? Duk abin da yake yi kina tunanin ba na jin labari? Duk abin da yake yi a cikin garin nan ina da labarin duk irin abubuwan da yake yi, da kuɗin da yake ɗauka kana kashe mata, da duk irin yawon da kuke yi, ba abin da bai zo kunne na ba. Kai, sai ya man gaya maka, ba nan kuɗin mota nan. Ba nan kuɗin mota nan. Ba magana canja mota ba, ina so ka sani. Daga yau kar ka kuskura ka ƙara taka kafar ka fita waje. Kar ka ƙara sa kafarka ka fita waje. Ka ji abin da na gaya maka? In ka kuskura ka ƙara fita waje, sai ka gwammace kiɗa da karatu abin da zan maka. Ka ji na gaya maka.
To yanzu?
Dan ranar da ya fita waje ko bana nan, to ba shi ba, ke da kanki sai kin ga abin da zai biyo baya. Kin ji na gaya miki.
Ikon Allah, yanzu Bashir tun da ya tafi har yanzu bai dawo ba. Daga aje an shirye-shiryen kai Umma Turai a mata magani, kuma shi kenan shiru har yanzu bai dawo ba. To Allah ya sa dai lafiya. Yanzu abin da za a yi kawai in je can inda ake buga waya in buga mishi waya in ji halin da ake ciki.
Sadiya ce.
Sadiya?
Haba Bashir, yanzu kuma Bashir, haba Bashir, kuma yanzu kwana biyu kutu-kutu ka ɗauke wuta Bashir, ka daina zuwa. Daga cewa kuma za ka zo a fitar da umma ta waje kuma a mata magani kuma shi kenan Bashir sai ka daina zuwa. Kuma yanzu Bashir dan kaga muna cikin wani hali sai ka guje mu.
Wallahi tallahi Sadiya, kin ji na rantse da Allah, wallahi ni mai kaunan ki ne Sadiya.
To ai ni dama na san kana so na, to kuma amma yanzu shikenan shikenan Bashir.
A'a haba Sadiya, ba haka ba ne wallahi, ba haka ba ne. Ni wallahi har ga Allah Sadiya ni mai kaunan ki ne. Wallahi tallahi ina bala'in san ki Sadiya, kuma ban yi tsammanin akwai wani abin da zai iya raba ni da ke ba. Ko misƙala zarrati ba shi, ba abin da zai iya raba ni da ke. Babu shi, kake ji komai kawai.
Kai! Ba abin da zai raba ka da. Na kafa ma takunkumi. Ashe kana da wayar da zaka dawo kira da kuna yin magana? Ba wayar nan. Ba wayar!
Bashir! Hello? Hello Bashir?
Saura kuma ka nemo ta hanyar da za ku ƙara yin magana da ita. You are very stupid.
Baiwa Allah, wace ce ki? Kuma me kike a nan?
Kai zan tambaya, wane ne kai?
Da farko dai sunana Ahmad, kuma nan gidan mahaifina ne. Kuma ina karatu a London, na gama jiya na dawo. Kasancewa nan gidan mahaifina ne, kuma akwai gyare-gyare da za a yi, shi yasa na zo in duba don ba masu aikin su kammala aikin. To kin ji tarihi na, ke kuma me tarihin ki?
Eh to, abun ne da yawa. Yayyuna ne suka samu matsala da mahaifiyata. Shi ne suka juya mana baya suka guje mu. Sai kuma daga baya gobara ta afka mana, mahaifiyata ta ƙone. To an ce za a kai ta waje a yi mata aiki. To amma ina, abin ya riga ya gagara. Abincin da za mu ci yanzu ma ya fi ƙarfinmu. Wanda yake taimaka mana ya guje mu.
Waye shi?
Kai dai a bar tigatte ya ci sarauta.
To shikenan, kin san dai tare shi ke tare amai. Kuma maso ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. Kar ki manta, banza baya kai zomo kasuwa. Wato ma'ana ina son ki. Ina son ki kuma zan ɗauko miki wasu alkura. Wato kasancewa nan gidan mahaifina ne. Zancen ku ci gaba da biyan haya ya tashi. Zan yanke muku ku dinga zama har illa masha Allah.
Ahmad.
Na biyu kuma zan yi ƙoƙarin sasanta yayinki da mahaifiyarki. Sannan kuma duk abin da kuke buƙata in an sha Allahu zan kawo muku shi.
Na gode, na gode, Allah ya saka.
Sannan magana mahaifiyarki, in Allah ya yarda in na samu hutu duk inda zan kai ta don ta samu lafiya zan iya kai ta a ƙasar Turawa ne. Wato bari in gaya miki wani abin mamaki. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mace da na ce ina son ta a lokaci ɗaya kamar ki ba. Amma da wajewa.
Da wuri haka? Ai ba a da wajewa a soyayya.
To amma ki ma alƙawarin zaki aure ni.
Ba zan ma alƙawari ba. Amma ina so ka bari mu fuskanci juna ni da kai. Ka san halina in san halinka, ka san wace ce ni in san wane ne kai. Ina ganin za mu fi zaman lafiya ko da Allah ya kaddara aure a tsakaninmu.
To shikenan. Babu komai, na mahaifiyar ta take?
Tana ciki.
To mu je in ganta. Na san dai ba ku sani ba. Ni sirikinku ne. To Sadiya ta gaya min komai game da mahaifiyarku, amma ba turan sirri ta muku ba.
To.
Ta gaya mana ne a bisa ga soyayya take tsakanina da ita. Kuma idan kun lura, ba laifin mahaifiyarku ba ne, ita ma mahaifiyarta ce ta mata. To don Allah don Annabi ku gafarta wa mahaifiyarku, ku yafe mata.
To, kai kuma me sunanka?
Sunana Ahmad.
Dan ai. Wato ka zo ka tarsa samu bi abin da ra'ayinmu ba shi kenan ba, kuma abin da zuciyarmu ta gaya mana bai ba ko?
To, ni dai abin da ke so ka gane shine
ba mamaki da ku yake ko kuma da sauran 'yan uwan namu guda biyu. Sai ku shawara tsakaninku da ku da su kuma in sun dawo, domin ni dai babu yadda za a yi mutum ya kashe min uba kuma sake haɗa hanya da shi. Kun ga za ku iya, bismillah, ku ga tafiya ta ne.
Kai, ka san duk nan da ya ba sa an ko? Kuma wannan zance ne na cikin gida, bai kamata a ce ma ka tsindama bakinka a ciki ba da Allah.
To sai an jima ko? Fita. To sai an jima. Eh, je ka.
Abin da nake so in gaya muku shine akwai aiki ja a gabanmu. A shekarun baya, kimanin shekara 29 zuwa 31, an yi wata mace wadda take kashe mazajen 'yarta domin ta gaji dukiyoyinsu. A wannan lokaci na yi yunkurin kama wannan domin a gurbanar da ita a gaban shari'a, amma a wannan lokaci suke nuna mun kau da kai saboda wata manufa ta su ta. To yau dama ta samu, wannan ɓangaren ya dawo hannuna. Zan nuna wa wannan mata cewa shari'a ba ta bacci, kuma Allah yana baya bacci, yana kula da duk abin da yake faruwa a doron ƙasar nan. Abin da nake so da ku shine, a matsayin ku na 'yan sandan ciki, za ku bani haɗin kai domin mu nemo wannan mace. Duk da na san yanzu cewa shekaru sun kama ta, domin mu gurfanar da ita gaban shari'a.
Sa, ina tunanin ina da shawara, tunda kai baka jima zuwa ba, sabo ne a gurin wannan aikin, to ya kamata sa mu dan yi bincike akan ɗan kamar irin aikin mu na 'yan sandan ciki na ƙarƙashin ƙasa. Idan mu ɗan yi bincike yalla sa sai mu kama report, muka duba su sai mu fita mu wannan aikin ko da tsawon sati ɗaya ne.
Ranka dai, in Allah ya da mun ɗauki alƙawari za mu baka haɗin kai mu nemo wannan matar.
Ba problem.
Hello? Ina ta ɗazu na yi kusan rabin awa ina jiran ka. Do Allah kai sauri ka zo. Hello, ina jiran ka. Eh, na fito yanzu wallahi ina jiran ka.
Ka san me ke faruwa ba? Abin da ya sa na kirawo ka, wato wani abu yana bani mamaki. Ka san cewar kashi 80 daga cikin dukiyar da Allah ya bani babu ita. Duk wani abu da na sa hannu babu albarka, kuɗi na sa lalace, duk abin da na shiga business ɗin da na hau sai a ce abu ya faru.
To Musbahu, ai wannan abin da kake ni ma tashi na kai. Wallahi duk wani abu da na sa a gaba asara nake yi, babu kuma albarka a ciki. Dan maganar da nake maka yau da safen nan, kaga asarar da ne, wallahi tallahi sai ka riƙe baki. Ba gani ba ne kwana biyu kamar mahaukaci. Kuma Musbahu, ka duba wannan matsalar. Ɗazu ɗazu Yakubu yake cewa motarsa ta ƙone. Sadi yake cewa shi ma ganin masifa yake a rayuwa. Mudan Suru sun dan kafa wani abu da shi da friend ɗinsa, ya gudan masa da miliyan 10 ba. Kana ji kowa problem, babu albarka a ciki. Ni fa wannan asiri fa aka yi mana fa.
To wannan me za mu bullo wannan al'amari?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Duk abin da kuke bayani ba wanda bana ji. Yaya farko tukunna me yayi halaka ku da ku da iyayenku?
Eh, mahaifinmu Allah ya mishi rasuwa, amma mahaifiyarmu muna tare da ita.
To yaya tsakaninku da ita?
Gaskiya akwai wani ɗan tangarɗa da aka samu, ba mu tare da ita, don ni yanzu ba zan ma ce ma ga inda take ba.
To magana ta gaskiya, inda duk mahaifiyarku ta neme ta. An fahimta ko? Domin in ana so a ga fatahi, ana so a ga falala a cikin harkar. An fahimta? Kun san girman iyaye kuwa? Allah ba sa ya ce wasahi wa fi duniya ma'ruf.
Ku zauna ku abanka juna tare da su a nan layi, a nan duniya. To babban abin da nake so in baku shawara, ku yi ƙoƙari ku je ku nemi, billahi lazi kuna son zaman lafiya, ku je ku nemi sulhu, ku nemo ta. An gane? Kun san kima mahaifiya kuwa? Ta ɗauke ka hamaltu ummuhu wahanan ala wahanan, ta ɗauke ku nauyi bisa nauyi. To ina tabbatar muku idan baka je kayi ƙoƙari kun sulhu da mahaifiyarku ba, to billahi lazi ƙarshen ku za ku gona tsinci tsinci wulakancin rayuwa. Billahi lazi sai kun gani, sai kun rasa abin da za ku saba a ciki, billahi lazi la ilaha illa hu.
Mun gode malam.
Mun gode, mun gode, mun gode. Allah saka da alheri.
Hakikanin gaskiya maganar da mutumin nan fa yake mana fa ita ce fa daidai. To yanzu abin da za a yi, mu je mu nemi ƴan uwanmu, mu je duk inda mahaifiyarmu take mu sasanta da ita, saboda wallahi yadda mutumin nan yake magana sai mun yi tsince-tsince a bola. In ba mu rabu da duk lafiya ba wallahi sai ta faru da
Dan annabi Musbahu, mu tafi da wurwuri mu je mu same su aji.
Abin da ma ya faru miki ta ganin wannan.
Ina za mu same ta?
Ai sai dai mu ci gaban shi.
To mahaifiyarku Allah ya mata rasuwa. Me kace? Mahaifiyarku Allah ya mata rasuwa. Menene faru?
Lafiya? Me haka? Lafiya?
Malam, mai kai masa ne?
Bai kai masa, bai kai mai.
Kai fa mahaukaci ne, mai kai masa?
Mahaifiyarku ce ta rasu.
Yanzu ne kusan ta. Eh? Aikin banza, aikin wofi. Da kun wulakanta ta, yanzu kuma guda kuna son ta kura mata kuka.
Ta gafarta mana kan ta mutu?
Ni ban ji ba. Amma sai ta ce ma shi ma albarka.
Ayo jarumai na gasa, jaruma kanki dole ayo gasa. Karin gidanmu ya kashe